Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Friends and family, ina muku albishir, mun kawo muku sabon website wanda za ka ringa siyan data cikin sauƙi. Kuma alhamdulillah mun samu yabo daga mutane daban-daban a wannan site ɗin. Datar da muke siyarwa a ciki tana da matuƙar inganci, tana daɗewa. So in ka siya za ka ga za ka daɗe kana amfani da ita. Kuma gaskiya datar mu tana da sauƙi sosai. Insha Allah duk wanda ya fara amfani da wannan site ɗin zai ji daɗin site ɗin sosai. Kuma za ka iya siyan kati a ciki, MTN, Airtel, Glo, Etisalat duka. Kuma za ka iya siyan data, kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na Airtel, GoTV duka. Duk za ka iya yi. Kuma waɗanda suke so su yi business ɗin data, idan kana da ra'ayin kana so ka dinga kasuwancin data, a wannan website ɗin namu muna ba da data a cikin sauƙi, yanda in ka siya kai ma za ka iya siyarwa mutane da sauƙi ka ringa samun riba. So kuma in dai har za ka yi business ɗin datar, za mu iya maka flyer wanda za ka ringa tutturawa 'yan uwanka. Duk wanda zai siya data daga gurinka, so kawai za ka tura masa wannan flyer ɗin. So masu ra'ayin business ɗin data, so wannan site ɗin yana da matuƙar kyau sosai, za su iya ringa amfani da shi. Idan kuma baka da ra'ayin dinga business ɗin data, za ka iya kawai ka sauke application ɗin ka register, lokacin da ka tashi ka ringa siyan data ko kuma ka ringa siyan kati ta ciki. A da farko idan mutum zai registration, idan ka click akan link da na ajiye, kawai zai buɗe ma kamar haka. In ya buɗe ma kamar haka, nan wajen da aka rubuta "Enter your full name", za ka rubuta sunanka. Idan sunanka guda biyu ne, nan sama sai ka rubuta suna ɗaya, nan ƙasa sai ka rubuta suna ɗaya. Nan ka rubuta asalin sunanka, nan ƙasa ka rubuta sunan mahaifinka. In kuma sunanka guda uku ne, sai nan sai ka rubuta sunanka, nan kuma ƙasa kuma sai ka rubuta sunan mahaifinka da ɗayan sunanka. Nan kuma sai ka rubuta lambar wayarka, nan wajen sai ka sa Gmail ɗinka, nan wajen kuma sai ka selecting ɗin country, misali kamar haka. Yau da zarar ka saka su kamar haka, ga shi nan, ga sunana, ga surname ɗina, ga number wayata, ga wannan, sai ka taɓa continue. Zarar ka taɓa continue, zai buɗe maka, zai kawo ka waje kamar haka. Sai ka zo wajen da aka rubuta "Enter password", sai ka saka password. Kar a manta, password ɗin kar ya wuce guda takwas. Password ɗin ba a so ya wuce guda takwas. In ya wuce guda takwas ba zai yi ba. Kuma normal za ka saka password ɗin, misali za ka iya ɗan haɗawa da alphabet. Misali in sunanka Musa, ka iya sa Musa 1234. So kada ya wuce guda takwas harafin. Yanda dai kasancewar ka saka wanda kasancewar ba za ka manta ba. So nan wajen sai ya ƙara maimaita password ɗin a nan misali, sai ya ƙara maimaita password ɗin a nan wajen. In ka maimaita password ɗin a nan, nan wajen za ka ƙara confirming ɗin password. Nan wajen kuma sai ka saka transaction pin guda huɗu, ba a so ya wuce guda huɗu. Wannan shine na wajen ciran kuɗi, kamar pin ne wanda in ka tashi yin upgrading ko wannan za ka saka. Ƙasa za ka ga nan wajen, za ka ga lambar waya ta a nan wajen na referral link. Kai ma in ka yi registration za a baka referral link. In ka tura wanda ya referral link ɗinka, za su dinga baka referral bonus. So za ka ga lambar waya ta, wani ma in kai ma ka tura wani zai ga lambar wayarka a wajen inda link ɗinka yayi. So da zarar ka saka, sai ka saka nan wajen, sai ka taɓa register. Kana taɓa register zai nuna maka "Registration successfully", zai kawo ka directly a cikin dashboard ɗin. Yauwa, za ka ga ya maka haka, za ka ga ya nuna maka haka "Registration successfully", ka gani? So zai nuna maka ya registration successfully. A wani lokacin za ka ga maybe in network ɗinka ba shi da ƙarfi, site ɗin yana ɗan nauyi kafin ya yi gama processing. So kawai za ka jira shi ne ya gama processing har ya nuna maka wannan successfully ɗin. Kuma a recommended mutane za ka iya ringa amfani da Chrome saboda ta ɗan fi quick browser. So ko minti nawa za ka ga wannan processing yana yi, kawai ka ƙyale shi ka gani zai gama processing har ya nuna maka wannan alert ɗin registration successfully, za ka ga zai yi. So da zarar ya yi, nan da nan za ka ga ya kawo ka cikin dashboard ɗinka successfully. Yauwa, so kamar yadda kuke gani, wannan shine site ɗina, wannan shine asalin main account ɗina. Gashi nan wajen za ka ga in ka yi login za ka ga suna maka wannan "Welcome to Golden Life Data, dear customer, you are welcome." Duk bayanai ne haka na maka sannu da zuwa. So directly idan ka register, kun ga wannan shine account ɗina. Yanzu haka na yi upgrading zuwa agent. A naka za ka ga nan wajen babu agent. So shi bambancin, akwai bambanci tsakanin normal user da agent da vendor. Wato shi normal user yanayin adadin yanda zai dinga siyan data zai ɗan fi tsada akan wanda yake kan agent. Idan kai agent ne, za ka ɗan fi siya da arha akan wanda yake kan user. Kai kuma idan kai vendor ne, za ka iya siya da arha sosai akan wanda yake agent. So I recommended, ina ba da shawara, in dai kana da hali za ka iya upgrading ka je agent. Idan za ka iya upgrading zuwa agent, 500 ne. Idan kuma za ka upgrading zuwa vendor, 1,000 ne. So za ka iya ka saka 500. In ka saka 500 za ka yi upgrading zuwa directly zuwa agent. So za ka ringa siyan data da sauƙi. Idan misali user yana siyan data 250, kai kuma za ka ringa siya da ɗari biyu da Da 48. So kaga tsakanin ku za a samu discount ɗin ₦2. So in ka lissafa, za ka ga da kai in kana ta siyan data, kana ta siyan data, za ka ga shi mai agent yanayin wannan naira biyu nan ka haɗa ta, sai ga wataran sai ga tunda misali ko da yaushe kana siyan data, sai ga wannan arhar da kake ɗan samu, sai ga ta tashin maka wani kuɗi. In ka lissafa naira biyu nan, so in kai na kwana 20 ko na kwana, sai za ka ga ya tashi wani kuɗin. So mafi ala za ka ga in dai kana da hali za ka iya sakawa. Idan kuma baka da hali, za ka iya zama a normal user ɗinka, sai ka dinga siyan data a normal price. So in kuma kana da hali, za ka iya upgrading zuwa wannan. So ni yanzu haka wannan account ɗin na saka 800. So na yi upgrading zuwa agent, kun gani? Da na yi upgrading zuwa agent, so sai na kun ga ba na buɗe balance ɗina, da na upgrading suka ɗauki 500, sai ya rage 288. So akwai ɗan charges da suke ɗan ɗauka idan ka zo yin deposit. So idan za ka sai data 250, idan za ka sai data 1 gig, za ka iya saka 300. So sai su ɗan ɗauki charges da suke ɗauka dai babu yawa. Bai fi I think nawa ba, tunda yanzu nan kaga 800 na saka, sun ɗauki charges ɗin nawa kenan? 24 naira ko I think 14 naira kai suka ɗauka, 14 naira. So charges ɗin 1.8% ne suke ɗauka na charges. So da farko dai idan mutum ya registration, abin da za ka fara yi shine za ka fara zuwa nan wajen idan za ka yi deposit ɗin, ko kuma kafin ka yi deposit za ka iya duba ka ga farashin datan mu, yanda yanayin arharta, yanayin kuɗinta. So bari nuna muku yanayin da muke sayar da datan mu, so yanda mutum zai gani. So wannan da kuke gani, wannan ita ce flyer mu. Gashi nan sunan kamfanin mu Golden Life Data. So idan zaka shiga, in ka shiga Play Store, zaka ɗauko application ɗin. So directly ma idan ka registration, zaka iya zuwa Play Store ka rubuta Golden Data. Zan nuna muku yadda zaka ɗauko application a Play Store, saboda wasu sun fi son su dinga amfani da application. So directly dan ina so na gaya muku datar. Kun ga farko wannan Glo, muna bada Glo 1 gig ɗin akan 220, muna bada MTN akan 240, muna bada Airtel akan 210, muna bada Etisalat akan 190. So kun ga wannan shine a price ɗin mu. So gaskiya alhamdulillah price ɗin yana da sauƙi, kuma gaskiya datan mu tana lasting sosai, tunda mun samu yabo a wajen mutane da yawa. So ga number waya in case, ga nambobin waya wanda yake buƙatar wani information. So yanzu directly bari na kai ku Play Store na search ɗin application ɗin ku gani, na ɗauko application ɗin, sai na shiga cikin application ɗin na ci gaba da nuna yadda ake siyan data da komai. So directly kana shiga Play Store kamar haka misali. Yauwa, directly kana shigowa Play Store kamar haka, amma ka bari sai ka gama registration tukunna, sai ka shiga Play Store ka ɗauko application. Sai ka taɓa search haka, sai ka rubuta Golden Life misali, gashi Golden Life data, za ka gan shi ya fito kamar haka. So za ka ga ya fito, kawai sai ka taɓa search, sai ka yi searching ɗinsa misali kamar haka, sai ka taɓa, za ka ga shi ya fito. Wannan shine logo mu, ya kamata a riƙe logo ɗin da kyau. Kun gani, already na riga na installing ɗinsa, amma kai za ka ga yana maka installing. In kai installing, sai ka yi open, sai ka yi login. So bari na yi open ɗin application ɗin kamar haka. So kun ga already ni ina cikin application ɗin ma kamar haka. So amma kai zai nuna maka cewar ka yi login. So kaga zai nuna maka, kai zai nuna maka haka, alamun kenan ka yi login. Zai nuna maka inda ka saka lambar wayarka da password. So yanzu zan saka password ɗina, sai na shiga nan, sai na yi login. Yauwa, gashi nan zarar ka yi login zai kawo ka haka. Za kun ga gashi nan a abubuwan da muke: pay bills, payment, provide easy way to top up airtime, internet data, cable TV subscription, electricity subscription, duka abubuwan da za ka iya yi a cikin set ɗin nan. So kun ga yanzu kamar yadda kuke gani wannan account ɗin nawa, bayan ka gama ka shigo cikin sa, so dama already ko ka riga ka san nawa ne a price ɗin mu. So in ka tashi, in za ka saka kuɗi, sai ka saka kuɗin, saboda yadda idan suka ɗauki charges ba zai zama na cewar ka wannan ba. Kuma nan da nan idan ka sa kuɗi, nan da nan yake shiga. To idan za ka saka kuɗi misali, idan za ka saka kuɗi a ciki, for example, in ka zo nan wajen, gashi nan kamar dashboard ɗin kamar haka, kun ga za ka ga account number wannan, sai ka fara taɓa nan wajen da aka rubuta wannan fund ɗin kamar haka. Yauwa, in ka taɓa fund zai buɗe, zai kawo ka waje kamar haka. Sai ka zo nan wajen da aka rubuta wannan Monnify ɗin, shi za ka taɓa. In ka taɓa Monnify, za su baka account number. Kun ga ga account kala kala akwai. In kana amfani, in kana son Fidelity, ga Moniepoint, ga Wema Bank, ga kuma Sterling Bank. So duk wanda kake so ka ɗauka daga ciki za ka ɗauka. Idan misali kana so ka amfani da wannan, amma ina ba da shawarar Moniepoint, amma ko da misali in kana da Fidelity za ka iya yi da Fidelity ɗin, amma Moniepoint wani lokacin yana ɗan fin saurin shiga. Amma kowane banki ma idan ka saka, nan da nan within a minute za ka ga ya shigo, saboda nan da nan deposit gaskiya nan da nan ya shigo. So da zarar ka shiga, ka zo misali inda Moniepoint za ka, in ka taɓa account number ɗin nan, copy account number, zai zama yayi copy. In ka shiga ta cikin, za ka je ka tura, za ka ga sunan Golden Life Data. So za ka ga kuma ga sunan account ɗin nan, Dama bankin Moniepoint ne. So kawai sai ka je ka tura. Yanzu kamar misali, in kana so ka yi upgrading zuwa agent, za ka iya tura 800 kamar yadda na yi. In ka saka 800 directly, sai ka zo, in ka je kana saka kuɗin, ko da wajen mai POS ne, zaka iya zuwa ya tura maka. In dai ka kwafi account number ɗin daidai, ka bashi, kawai zai saka. Yana sakawa, kana dawowa cikin dash ɗinka, za ka ga kuɗinka a nan wajen ya hau. So da zarar ya hau, idan za ka yi upgrade, idan kuma baka da ra'ayin upgrading zuwa agent ko vendor, kawai za ka iya saka 300 in ka tashi siyan data, ko kuma ka saka 1000 ka dinga siyan data a hankali a hankali. Kuma business ɗin zaka data za ka yi, sai ka dinga yi. So farko dai, idan kana so ka upgrade zuwa agent, zaka zo ƙasa kamar haka. In ka zo ƙasa, zaka nan wajen da aka rubuta, kun gashi da aka rubuta agent, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi kamar haka, nan wajen za su ce ka saka transaction pin. Wannan pin da na ce za a saka guda huɗu, su za ka saka a nan wajen. In ka saka su a nan wajen, misali in 8 nawa dai ko nawa dai ka saka, kana sakawa, sai ka zo nan wajen, sai ka taɓa wannan continue. In ka taɓa continue, directly zai nuna maka yayi successfully. Zai kawai za ka gan shi ya hau, za ka ga naka yayi kamar nawa, kamar yadda ka ga nan wajen nawa, nan wajen sun nuna min agent a nan wajen, kai ma za ka ga sun nuna maka. To daga nan za ka dinga siyan data a cikin sauƙi. Idan wanda yake normal subscriber yana siyan 250, kai za ka dinga siya 240, so da 48. So wannan shine bambancin tsakanin agent. So idan mutum yana so ya sayi kati, nan ake shiga. In ka shiga nan, in MTN ne ka shiga nan, in Airtel ne ka shiga nan, duk wanda ka shiga za a ga normal user yana siya akan 98 ta 99, agent yana siya akan 98, vendor yana siya akan 99. So wannan shi ma sauƙi ne, at least sauƙi sauƙi ne. So za ka iya siya. Idan kuma kana so ka yi aka siya data, in ka tashi, duk wanda za ka siya, idan MTN ne, idan Airtel ne, idan Glo, duk wanda za ka siya daga ciki sai ka siya. So tunda ni yanzu misali na sun ɗauki 500, ina da ragowar 286, so zan iya shiga na siya data. Misali, idan za ka tashi, za ka taɓa wannan wajen aka rubuta MTN kamar haka. So idan zaka sai data kenan. So in ka zo nan wajen, za ka ga nan wajen inda aka rubuta select network, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka zaɓi idan MTN zaka siya, idan Glo ne, idan Airtel, duk wanda zaka siya daga ciki sai ka taɓa. Idan MTN ne, gashi nan. So idan kuma nan wajen, sai ka zo nan wajen select data type, sai ka taɓa shi kamar haka. So ga SME, ga gifting, ga corporate, duk wanda zaka siya daga cikin SME ne, gashi nan wajen, sai ka taɓa ka sai SME. So wasu da yawa sun fi recommend ɗin SME ko corporate, duk wanda zaka siya daga ciki, kowanne dai da yanayin price ɗinsa. So in ga SME, sai ka saka lambar wayarka. Idan kai zaka amfani da shi, sai ka saka lambar. Idan kuma business ɗin data kake yi wanda zaka turawa, sai ka saka lambar wayar shi a nan wajen, sai ka tura masa, shi kuma sai ya tura maka kuɗin ta account ko kuma ya baka cash. So misali, ina so na tura kaina, na sa 81 48 46 8171. Gashi kamar yadda na sa 081 4846 8171. So gashi nan ƙasa kuma za ka ga amount ɗin da zaka biya. Misali, za ka ga abin da zaka biya na data ɗin. Yauwa, sorry, na manta ban saka plan ba. Nan wajen da aka rubuta select plan, za ka zaɓa in 1 gig ne. Ka ga 1 gig akan 258, gashi. So sai ka taɓa shi kamar haka. So 1 gig MTN. Nan kuma gashi phone number, sai ka saka lambar wayar, misali 08148468171. So gashi, sai ka zo ƙasa. So sai ka zo ƙasa, za ga adadin kuɗin da za su ɗauka daga cikin account ɗinka nan wajen 258. Sai kawai ka taɓa buy data. Sai ka taɓa buy data directly, sai ka taɓa buy data. Kana taɓa buy data, so za ka ga suna maka cewar you are about to MTN SME, gashi gashi. Kawai sai ka taɓa yes, kawai sai ka taɓa yes haka. Kana taɓa yes, za su ce ka saka pin ɗinka, sai ka saka pin ɗinka, sai ka taɓa continue. So kana taɓa continue, zai nuna kamar haka yana processing, zai ta processing. Kawai za ka ɗan jira shi, in case network yana nauyi, kawai za ka ɗan jira shi, za ka ga ya gama processing, zai nuna maka successfully. So bana so bidiyon ya tsayi da yawa. So in case ko da wani zaka tura wa ya tura ma kuɗin, haka zaka yi, ka tura masa directly, shi kuma sai ya baka kuɗin ko kuma ya tura maka kuɗin ta account. So ga masu so su business data, idan kuma kai kake so ka dinga sa data ka mai sauƙi akan a karan kanka, kawai zaka dinga shiga kana sakawa. A yauwa, so yayi successfully. So sometimes network zai iya nuna maka kamar bai yi ba, so zaka duba balance ɗin ko kamar kun ga sun ɗauki ₦258, so sun rage min ragowar balance ɗina. So zaka iya, in ka shigo nan wajen aka rubuta menu, in ka shigo nan wajen da aka rubuta transaction, za ka ga transaction ɗinka yanda yayi successfully. So sorry. Yauwa, so za ka gan shi a nan, kun gan shi nan, gashi nan data da na yi SME 30, gashi nan 258, kun gan shi na yayi approve successfully, ga lokacin da na yi, ga number waya da na tura. In case ma in ka tura mutum ya ce bai gani ba, za ka iya tura masa irin screenshot ɗin nan, to ka tabbatar masa cewar ka tura masa data. So kuma kana ganin wannan, ka san cewar data ka already ta shiga successfully. So wanda kuma suke da ra'ayin siyan kati, in ka shigo nan wajen da aka rubuta MTN kamar haka, in MTN ne, Airtel ne, duk dai kusan ɗaya ne. Nan wajen ka rubuta select network, za ka taɓa in MTN ne, in Glo, wanda za ka saka katin ka daga ciki, sai ka taɓa MTN. So sai ka zo Ƙasa nan wajen aka rubuta select type, sai ka taɓa shi kamar haka. To sai ka taɓa VTU, gashi nan wajen. In ka taɓa VTU nan wajen, sai ka saka lambar wayar. Misali, in kana so ka tura 08148468171. In kana so ka saka wa layin ka kati kenan, kuma wani kake so ka tura kati, misali wani yana so ya yi amfani da kati, yana so za ka iya cewa Allah bari ya baka cash, sai ka tura masa. To kawai directly sai ka shiga. In ka shiga nan wajen, ka sa lambar wayarsa, ko kuma in kai ne ka sa lambar wayar ka nan, sai ka saka amount ɗin, misali katin ₦100. So kaga tunda ni agent ne, kaga zan biya 98. Kun ga nan zan siye shi akan 98. Yanzu ni duk lokacin da zan sayi kati, akan 98 naira zan dinga siyan kati. So wannan abun yana da matuƙar muhimmanci, kuma upgrading ɗin ma zuwa agent ɗin yana da matuƙar muhimmanci. So kuma referral bonus, idan ka tashi zan nuna muku inda zaka ɗauko referral link ɗin. Kun ga nan, gashi nan, za su bani akan ₦98. Kun ga kenan 98 ne zan dinga siyan kati. Kaga kawai kana taɓa wannan buy airtime ɗin, directly shi ma za ka ga ya successfully. So ɓangaren kuma referrals, idan za ka ɗauko referral link ɗinka, in ka shiga nan wajen da aka rubuta wannan menu ɗin kamar haka, so za ka zo nan wajen aka rubuta wannan referrals, sai ka taɓa shi kamar haka. So za ka ga referral link ɗinka. In ka zo wannan wajen, ka taɓa copy link, ka taɓa shi kamar haka. So kun ga suka ce "Copy to clipboard successfully". So kawai sai ka je ka tura. Lokacin da ka tura in ya register link ɗinka, za ka ba a baka percent. Kun ga na farko, idan mutum ya upgrade ya je kai ka tura mutum ya register ya upgrade zuwa agent, za su baka 200. In ya duk lokacin da ya sai kati, za a baka ₦1. Lokacin da ya sai data, za a baka ₦1. Lokacin da ya cable subscription, za a baka ₦1. Lokacin da ya wani abu, duk lokacin da zai dinga wani abu yana siyan kati, kai kuma kana samun bonus. To haka ne za ka ga cewar kana ta samun, idan kana iya ma referral sosai, za ko baka sa kuɗi ba, za kuɗi suna ta taruwa a dashboard ɗinka, kana siyan data. So wannan site ne mai kyau. In ka ga dama za ka iya kai registration, ka saka kamar 20,000 ko 10,000 ko 5,000, kawai ka dinga siyan kati a hankali, ko kuma ka dinga harkar business ɗin kati ɗin kana tura wa mutane. So insha Allahu wannan duk wanda yake da wani tambaya, akwai group ɗinmu wanda muke, duk wanda yake da wani tambaya kuma za mu dinga presentation, muna ƙarin haske akai. Kuma duk wata matsala da mutum yake buƙata, muna da support na 24/7. Idan kana so ka kira mu directly, in ka taɓa wannan lamba, ka taɓa airtime ɗin nan directly, sorry, in ka taɓa nan kai nan wajen wannan nan alamar nan, ka taɓa shi kamar haka, directly zai kai ka kan za ka ga support ɗinmu. Kun ga lambar waya nan, in ka taɓa wannan zai kira ka. Ga WhatsApp, wannan kuma zai kai ka can WhatsApp ɗinmu. So wannan number da kuke gani 247, duk lokacin da ka kira, in ƙarfe 2n dare ka kira, za ka samu insha Allah. Wannan kuma idan kana so ka yi magana ta WhatsApp, ko da yaushe in ka shiga shi ma wannan WhatsApp message ɗin za ka shiga, za ka ga directly muna online, kuma za mu yi reply ɗinka duk wata matsala ta shige ma duhu. Ga kuma WhatsApp group ɗinmu, za ka taɓa nan, za ka shiga WhatsApp group. Ga kuma Telegram group shi ma, in case za ka muna magana ta Telegram. To duka muna da support. Duk wani matsala da ta shafe ka, ko kuɗi ka sa ka bai ba, kana kiran mu directly, za mu yi ƙoƙari mu entertain ɗinka kuma mu solving ɗin maka matsalar insha Allahu cikin ƙanƙanin lokaci. So Allah Ubangiji ya taimaki, Allah ya masa. A gaskiya wannan site ɗin insha Allahu za a samu albarkaci, a amfani, za a ci amfaninsa insha Allahu, saboda data ciki tana lasting kuma tana da sauƙi sosai compared to wasu kamfanonuwa. So muna buƙatar addu'ar ku, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya sa mu amfana gaba ɗaya. So kuma kai ma za ka iya tallata mana ta social handles ɗinka, so saboda samun dai referral commission. So duk dai abubuwan dai a gudu tare ne a tsira tare. So Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.